Yau idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yarda, za mu tashi cikin Suratul Isra, aya ta 70 kenan ko? Yawwa, mun kwana a aya ta 69, za mu tashi a aya ta 70, inda Ubangiji Subhanahu wata'ala, ayar da za mu tashi, ayar da take nuna mana darajar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan Adam saɓanin shauran halittu, wanda yana daga cikin darajar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa mutum, shi bayan ya mutu ma har yanzu yana nan cikin tsarkinsa. Shine walaƙad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wannan ayar ita ce wacce za mu tashi idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yarda a karatunmu na yanzu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد حقيقة كرمنا بني آدم أي فضلنا بني آدم. Mun fifita ɗan Adamu, mutum kenan, da me? Bil ilmi, da ilimi, wa nuɗuq, da kuma furici, wal i'tidalul khalq, da daidaituwar halitta. Da cikin halittun Ubangiji Subhanahu wata'ala, mutum yana daga wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi masa kyakkyawar halitta. Mutum idan ya tsaya a tsaye, za ka ga ya fi kyau a tsaye. Idan ya tsugunna, zai fi kyau a tsugunne. In ya zauna, zai fi kyau da zama. In ya kishingida, ya fi kyau da kishingida. In ya kwanta, ya fi kyau da kwanciya. In ya ga dama kuma ana sanyi, ya tukunkune, ya takure kamar gammo, kuma ya tashi ya miƙe. Duk cikin halittun Allah ba wanda ya yi wannan sai mutum. Shine walaƙad faddalna bani Adama, mun fifita ɗan Adamu, bil ilmi, mun ba shi ilimi, wa nuɗuƙu, mun ba shi firici, wal i'tidalul khalq, mun daidaita halittarsa. Babu wanda zaka ga a cikin halittun Ubangiji Subhanahu wata'ala na mutane, idan ya tashi yi wa mutum kunnuwa guda biyu, in dai ba wata illa aka samu ba, to zaka ga faɗinsu tsaye ne. Idanu guda biyu, zaka ga girmansu ɗaya ne. Ƙafafu guda biyu, zaka ga girmansu ɗaya ne. Baya yin ɗaya tafi ɗaya ta mutum. Duk wanda ka gani a wannan, to sai ka samu mutum 1000 sannan za ka samu mutum ɗaya mai irin wannan halittar. Su kuma Larabawa ca suke annadiru la yu'tabaru, abin da he an daɗe ake samun shi, wannan ba a lura da shi. Walaƙad karramna bani Adama kenan. Banda wannan, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce wa gairi zalika, da wani wannan. Wa minhu, na daga cikin karramna bani Adama, ɗaukakar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa mutum saɓanin waninsa, ɗaharatihim ba'dal mauti, bayan ya mutu ma shi mai tsarki ne, ma'ana ba najasa ba ne. Banda wannan, wa hamalnahum fil barri ala dawabi, Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ke ɗaukan mutane akan dabbobi, min hadal balad ila tilkal balad, min hadal harati ila tilkal hara, daga wannan garin izuwa wancan, daga wannan unguwar izuwa waccan. Ubangiji Subhanahu wata'ala, duk abin da kaga ka hau, ko keke ko mashin ko mota ko raƙumi ko doki ko jaki, wannan yana daga cikin wahamalnahum fil barri wal bahri ala sufuni. A kuma kogi, Ubangiji Subhanahu wata'ala nan ma yake ɗaukar 'yan Adamu a cikin jirgin ruwa don gudun kada su je su halaka. Warazaqnahum min at-tayyibati, sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala kuma ya azurta ɗan Adamu da abin da yake almutalazzatin, masu daɗi. Wa faddalnahum, muka fifita shi, ala kathirin, Akan abu da yawa, mimman khalaqana, daga cikin abin da muka halitta. Ai man ɗin bi ma'ana ma. Ma khalaqana kal baha'imi, abin da muka halitta kamar dabbobi, wal wuhush, da kuma ƙwari, tafdilan, fifitawa. Bi ma'ana faman ɗin nan bi ma'ana ma, aw ala babiha ko. Wa yushtamalu, yana tattarowa, al mala'ikatu, mala'iku. Wal muradu, abin da ake nufi, tafarilil jinsi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita jinsin ɗan Adamu akan kuma jinsi. A cikin mutane ne zaka samu annabawa, a cikin annabawan duk da mutane ne kuma zaka samu mursalai, a cikin mursalan duk da mutane ne kuma zaka samu ulul azmi. A cikin ulul azamin duk da annabawa ne, mutane ne, mursalai ne, kuma zaka samu sifikansu shine Annabi Muhammad. Walaqad karramna bani Adama, sannan wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wala yalzamu tafaridu afradihi ko izhum afralu min albashari ghayra al-anbiya'i. Amma su mala'iku akwai waɗanda sun fi mutane, shauran mutane, wato daraja wajen Ubangiji, irin su mala'ika Jibrilu, irin su Azra'ilu, su Israfilu, su mala'ika Mika'ilu. Waɗannan manya-manyan mala'iku ɗin, irin su hamalatul arshi, waɗannan manya-manyan mala'iku, Ubangiji ya keɓance suna da wata daraja wacce jinsin mutane, to shikenan, waɗannan mala'ikun sun fi su. Amma duk da darajar mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, to kuma annabawan Allah suna gabansu, musamman kuma Annabi Muhammad. Ma'ana su annabawa sun fi su, su kuma sun fi shauran mutane daraja. Yawwa. Yawma nad'u.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ka tuna musu wata rana, nad'u, za mu kira, kulla unasin, dukkan mutane, bi imamihim, bi nabiyihim. Za mu kira su: aina ummati Muhammadin, aina ummati Musa, aina ummati Isa, aina ummati Ibrahim, aina ummati Salihu, kuma ashbaha zalika. Shine unasin bi imamihi. Fa yuqalu ya ummatu fulanin, kaji ko, ya jama'ar wane, au bi kitabi a amalihim, imamihim din, ko kuma imamihim din can abin da ake nufi, za mu kira kowa da littafinsa na aikinsa da ya aikata a gidan duniya. Fa yuqalu, sai a ce, ya sahibul khairi, ya ma'abocin alkhairi, khudh kitabaka bi yaminika, karɓi littafinka a hannun dama. Ya sahibu sharri, ya ma'abocin sharri a duniya, khudh kitabaka bi shimalika, karɓi littafinka da hagu. Ranar da za a yi wannan, huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama. Akwai hadisi da aka samo daga Aba Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya samo daga mai tsira da amincin Allah, fayunadi yawmal qiyamati, za a yi kira ranar tashin alkiyama, ya ummatu Ibrahim, ya ummatu Musa, ya ummatu Isa, ya ummatu Muhammadin. Fayaqumu ahlul haqqi allazina ittabi'ul anbiya, ma'abota gaskiya wanda suka bi waɗannan manzanni ɗin za su tashi, wa ya'khuzuna kutubuhum bi aymanihim, za su karɓi littattafansu a hannun dama. Summa yunadil atba, sannan kuma sai a kira su mabiya ɗin, ya atba'u Namaruzu, ya wanda suka bi Namaruzu. Ba abin da ya fi komai muni a wajen mutum irin jahilci. Jahilci ya fi komai muni. Saɓan da Namaruzu ya yi, Fir'auna bai yi irin shi ba. Bai yi ba. Shi duk saɓan Fir'auna, Caye ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku maɗaukaki. Wannan kalmar da ya faɗa ita ce take nuna yana da ilimi, ba ana Allahu ba. Shi bai ce hi Allah ba ne, ya ce ana rabbukumul a'la. Ita kuma rabbu a kalma ta Larabci ba ana nufin ubangiji ba ne. Yauwa, kai ma rabbu ne a gidanka, ni ma rabbu ne a gidana. Akwai rabbul masjidi, akwai rabbul ɗari, akwai duk gasu nan ko? E, fazukurni inda rabbika, ka ambace ni wajen mai gidanka, ba wajen ubangijinka ba. To don haka kalmar rabbu ita ce take nuna, ya nuna dai shi ne maɗaukaki. To in aka yi amfani da kalmar rabbu, kowa rabbu ne ku a gidansa, tun da shi ne maɗaukaki, don shi yake ba da kuɗin cefane ko? Shi ne ma'anar rabbu ɗin. To shi Namaruzu, bambancin kafircinsa da na Fir'auna, shi caye a gina masa dogon bene zai je ya ko Allah, kuma aka gina masa, ya shiga kuma ta ciki kuma da takobi. Wannan shine wannan aikin nasa shine yake nuna cewa shi jahili ne. Babu wani wanda yake cewa zai yaƙi da Allah, babu. Shi ma shaidan, duk shaidancinsa ya san irin kalmomin da yake faɗa tsakaninsa da Allah. Shi ma sai dai ya kawaita maka ka yi wa wani Allah bauta, amma ba zai ce maka ni Allah ba ne. Sai dai ya kawaita maka kawai saɓon Allah ɗin. To saboda jahilcin Namaruzu, shi sa kwata-kwata duk da kafircin da ya yi ya fi na shaidan, ya fi na Fir'auna, kwata-kwata ko guri ɗaya Allah bai ambace shi ba Ƙur'ani.
Na'am.
Imana. Amma kuma akwai inda ya ambace shi, to ku duba ku gani. Babu, ba za ka samu wata kalma da aka kira Namaruzu kai tsaye a cikin Ƙur'ani, amma Fir'auna, Fir'auna ba suna da yawa, suna da yawa. Wannan shine bambancin ilimi da kuma jahilci. Ya ummatu Namaruz ko ya atba'u Namaruz, ya waɗanda suka bi Namaruzu, su ma sai a ce su tashi. Ya atba'u Fir'aun, ya wanda suka bi Fir'auna. Ya atba'u fulanun wa fulanun, ya wanda suka bi wane da wane, min ru'asa'ir ralali, shugabannin bata, wa akabirul kuffari, da manya-manyan kafirai. Shine yawma na da kulla unasin bi imamihim, za mu kira kowa da littafinsa. Wa huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka kawo littafinsa aka bashi a dama, wa huma su'ada, su ne yan aljanna. Fa ammal lazina sa'idu fa fil jannati, ko awil basair, ko fi dunya, ko kuma ma'abota ilimi lura a nan gidan duniya. Wa ammal lazina shaqu, su kuma waɗanda aka ba su littafinsu a hannun hagu, su kuma su ne ‘yan wuta. Wa ammal lazina shaqu fa fin nari, fa ula'ika, su ne waɗannan, ya ƙura'una kitabahum, za su karanta littafinsu, wala yuzlamuna, ai wala yanqusuna min a'malihim fatilan qadari kasharatin nawati ko dabino. Idan aka ɓare wanda ake ci ɗin, to ɓawon wannan ledar da take jikin ƙwallon, Allah ya ce to duk siririnta wannan ledar, Allah ya ce ba za mu tauye ba mumini ladansa gwargwadon wannan ba.
Na'am. Na'am.
Wai don mun ga ladan ya yi yawa mu rage masa? Allah ya ce ba ma yin hakan. Yawwa, ba ma yin hakan.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya zamanto makaho ne a nan gidan duniya, fa huwa fil akhirati a'ma, zai tashi a lahira makaho, wa arallu sabilan, ya bata daga barin tafarki. Ai haka aka rubuta ko? Wa man kana fi hazihi a'ama, wanda ya kasance a nan gidan duniya makaho ne, fa huwa fil akhirati a'ama, Za a taso shi a lahira makaho, wa adallu sabila, ya ɓata daga barin tafarki. Kawai daga makanta? Yawwa. To idan kana so ka gane cewa ba makanta ta ido Allah yake nufi ba, sai ka tafi can kuma wata aya da Allah yake cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Shine fa innaha la ta'mal absar, fa innaha la ta'mal absar. Wanda baya gani da ido ba shine makaho ba. Fa innaha la ta'mal absar, wanda baya gani da ido ba shine makaho ba. Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, wanda zuciyar shi ta makahunce, wannan shine makaho. Yau wannan shine makaho. Wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya zamanto makaho anil haqqi, daga barin ganin gaskiya, shine makahon da ake faɗa a nan, ba makaho mai tafiya da sanda ba. Fa huwa fil akhirati a'ama an dariqin najati. To ranar tashin alkiyama haka za a taso shi kuma makaho daga barin tafarki wanda zai tsira. Wa qira'atul kitabi, da kuma ainihin wato karanta littafinsa, duk zai makance a nan, amma makancewar ta rashin ganin gaskiya ce. Wa adallu sabila, ai ab'ada dariqan, yayi nesa da tafarki, anhu, daga barin tafarkin gaskiya. Wa nazala, wannan ayar da za mu karanta kenan ta sauka fi Thaqif, kabila ne. Wa qad sa'aluhu nabi wa qad sa'aluhu sallallahu alaihi wasallama ko an yahrama wadiyahum wa alhiqu alaihi, ko shine ko ya haramta musu ainihin wato wasu kwarori, ya zamanto ya ce wannan kwarorin nasu ne su su kaɗai kawai. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Wa in kadu mukaffafatan, wa in koda kadu sun kusa, ƙarabu liyaftinunaka ko ai yastanzilunaka, su saukar da kai, anil lazi auhaina ilaika, daga barin abin da muka yi maka wahayi, su canja maka wata hanyar, litaftari alaina ghaira, domin su kirkiran maka wata hanyar ba hanyar da muka kirkiran maka ba. Wa izan law fa'alta zalika, da ka aikata haka, lattakhazuka khalilan, da ba mu riƙe ka badaɗi ba. Duk da mai tsira da amincin Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kiyaye shi, ba zai bar tafarkin Ubangiji ba. Allah yana faɗin irin waɗannan ne saboda su kuma a shauran malamai sai su yi taka tsantsan da waɗanda suke tare da su.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Walaula an sabatnaka anil haqq, in ba dan mun tabbatar da kai akan gaskiya ba, bil ismati, da kiyayewa, wallahu ya'simuka minan nasi ko, laqad kitta, wallahi qarabta, ka kusa, tarkanu tamilu, ka karkata, ilaihim, izuwa abin da suke gaya maka din, shay'an rukunan qalilan, karkata ya kaɗan, lishiddati ihtiyalihim, saboda tsananin dabararsu, wa ilha'ihim laka, da kuma naci a gare ka. Wa huwa sarihun, wannan abu ne wanda yake a fanyance a zahiri, fi annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa sha'anin manzon Allah lam yarkan, bai karkata ba, wala qaraba, bai kusanta ba ya karkata daga barin tafarkin Ubangiji subhanahu wataala. Fa'izan law rakanta kenan, da ka karkata, la'azaqnaka, da mun ɗanɗana maka kai mai wa'azi, ri'ifal hayati, azabar rayuwar duniya, wa ri'ifal mamati ta, wa ri'ifal mamati, ba fa azabar mutuwa ba ce. Wa ri'ifal mamati, Da mun linka maka, shine mamati ɗin. Da mun linka maka, ai misalai ma yu'azzibu gairaka fid dunya wal akhirati, shine ri'ifal mamati ɗin. Summa la tajidu laka alaina, sannan ba za ka samu alaina gare mu laka a wajenka nasiran mani minhu, wanda zai hana kai mai wa'azi mai maka azaba. Wa nazala, wannan ayar ta sauka lamma qala hul yahud, lokacin da Yahudawa suka ce da mai tsira da amincin Allah, in kunta nabiyyan, in kai annabi ne, kama za'amta, kamar yadda kake rayawa, falhaqa bisham, to ai Sham zaka tafi, fa innaha aradul anbiya, can ce ƙasar annabawa. Suka gaya manzon Allah wannan. To ya Allah ya ce?
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا.
Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyakhrujuka minha wa idan la yalbasuna kalfaka aw kilafaka illa qalila. Wa in kadu, wa in mukaffafatan ba wa inna ba, kadu koda sun kusata, liyastafizunaka, ai shaura kaɗan su yi nasara a kanka, ba don komai ba, minal aradil madinati, don su samu nasara a kanka daga garin Madina, liyakhrujuka minha, su fitar da kai daga garin Madina. Wannan Yahudawan Madina ne suka shirya wa mai tsira da amincin Allah wannan makirci din. Wa idan law akhrajuka, da sun fitar da kai, la yalbasuna kalfaka aw kilafaka fiha, to da ba za su zauna a garin ba illa qalilan, sai dai zama ɗan kaɗan, sun mayuhlakuna, sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. Su a hikimarsu, idan manzon Allah ya bar garin Madina, to shine za su samu sakewa. In ya bar garin Madina za su samu sakewa. Shi kuma yanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara rayuwar duniya, tunda ya ce duna duna duna, ma'ana duniya ɗin duna duna, koma baya hatta tafana, hatta ƙare. To duk mutumin da kaga a rayuwar duniya ya takura ma, in dai ba ƙyale shi kai tsakaninsa da Allah ba ne, kake ta ƙoƙarin sai ka ga bayan shi, to wallahi wanda Allah zai kawo ya maye gurbin sai ka ce gwara wancan.
Gaskiya ne.
Duna duna ne hatta tafana, sai ka ce gwara wancan. Su idan manzon Allah a zahiri ya fita sun samu sakewa, aye kuma abin da zai biyo baya kuma gaba ɗaya tashin su za a yi daga aiki. Shine da ka fita ɗin kamar yadda suka nemi ka fita, dan manzon Allah har ya bar garin Madina fa ya tafi wani guri, yana jiran wahayi ya zo kawai ya tafi Sham ɗin.
Na'am.
Allah ya ce to la yalbisuna kalfaka, da su ɗin ba za su zauna ba bayanka, duk da suna ga irin kura ta mutu mun huta ɗin nan, to ba hutawa suka yi ba, illa qalilan, wallahi zaman da za su yi ɗan kaɗan ne, sun mayuhlakuna, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya halaka su.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwilan. Ubangiji subhanahu wataala ya ce sunnata tafarki ne man qad arsalna, na waɗanda muka turo, qablaka, kafin zuwanka, duk annabawa haka aka yi musu irin wannan, min rusulina, daga cikin ma'aikanmu, aika sunnatina fihim, kamar yadda sunnan mu take a cikinsu, min ihlaki, na hallaka man akhrajahum, wanda ya fitar da su, to kai ma duk wanda ya fitar da kai daga inda muka ce ka zauna, to kuma shi ma halakar da shi za mu. Wala tajidu li sunnatina tahwilan, ba za ka samu wannan sunnar tamu, inji Allah, ba za ka samu tabalilan canji ba, tana nan wa in uttum udna.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. أقم الصلاة, nan kuma za mu samu saɓanin Maliki da kuma shauran mazahib ko sallolin nan guda biyar, wacce ce salatul wusta? Yawwa, an kai an kawo, a Maliki shi a matafiyarsa sallar asuba ita ce salatul wusta. Wasu kuma daga cikin su malaman Malikawa ɗin suka ce a salatul asar. To za mu ji a yadda saɓanin ya kaya. Aqimis salata, ka tsai da sallah, liduluki shamsi, ay min waqati zawaliha, shine duluki shamsi, lokacin da rana ta karya, ila ga saƙin layi, ai iqbalu zulmatihi, ga saƙin layi zuwa lokacin kuma da dare ya shigo. Min wakati zawali shamsi shine salatul zuhuri wa salatul asr. Ila ga saƙin layil salatul maghrib wa salatul isha. Wa qur'an al-fajr, ga qur'ani nan. Wa qur'an al-fajr, al-qur'an huna ar-riya'u, haske shine ai qur'anin da muke ta cewa haske. Wa qur'an al-fajr, shi wannan hasken alfajir din ai hasken rana ne, ya'ani salatu subhi, kai sallar asuba lokacin da alfijir sadiki ya keto. Shi kuma wannan ketowa alfijir sadiki din hasken rana ne, saboda ga alfijir sadiki ya keto, to kuma babu wani duhun gari da za ka sake gani. Duk minti kuma sai dai kaga garin yana sake wayewa. Inna qur'an alfajari, kaga lalle wannan hasken alfajir din, kana mashhudan, abin shaidawa ne a wajen mala'iku. Ai tashhaduhu mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahari. Sallar asuba, wasu malaman suka ce a nan ne mala'ikun da suke handing over wajen aiki na kula da sallar musulmi, to a nan ne suke canjin aiki a sallar asuba. Waɗanda suka kwana a wajen mutane a nan za su zo ana sallar asuba, su kuma wanda za su karɓe su aiki za su zo. Ana sallar asubar kuma za su yi hand over da waɗannan wanda za su tafi sama, su kuma su ci gaba da aiki ana sallar asuba har a yi sallar asuba da azahar da la'asar da magriba da isha, sai kuma gobe za su sake hand over da waɗancan. Haka kullum ake. To idan waɗannan wanda aka karɓe su za su rubuta cewa sun samu mutane lokacin da suka karɓi waɗannan, sun same su suna sallah, don haka kuma sun bar su suna sallah. Su ma waɗannan da suka karɓa aiki za su ce mun same su suna sallah, haka kuma lokacin da za su tafi gobe kuma za su ce mun bar su suna sallah. To waɗannan wanda suka tafi sama, Allah zai tambaye su, ya kuka bar bayina, ya kuka kuma je kuka same su jiya? Za su ce, Ubangiji, mun je mun same su suna sallah, mun kuma bar su yanzu ma suna sallah. Su ma waɗannan haka, in gobe ta yi sun je, haka Allah zai tambaye su, ya kuka samu bayina, ya kuka bar su? Za su ce mun je mun same su suna sallah, kuma mun bar su suna sallah. To shi sa shi a wajen Imamu na Maliki sai ya ce salatul wusta ita ce sallar asuba. Su kuma waɗanda suka ce sallar la'asar ce, suka ce a'a, tunda sallar asuba sallah ce ta rana, to shi kenan asuba da ita da azahar tare suke, magriba da ita da isha tare suke, la'asar ita ce ba ta da 'yan uwa.
Abin da ya sa wani lokaci ne kafirai suka yi shirin za su kai wa manzan Allah hari, sai suka ce a bari sai da shi da sahabbai sun shiga sallah. Idan suka shiga sallah, sai a je kawai, sai a je ya afka musu. Sai Allah ya shagaltar da waɗannan kafiran har aka gama sallah azahar. Sai da aka gama sallah azahar sannan sai Allah ya tunatar da su, ya suka ce a kakki, suka ce to. Sai wasu daga cikin kafiran suka ce kar ku damu, akwai wata sallar tana nan tana zuwa banda wannan. Sun fi santa akan ransu, sun fi santa akan uwarsu da ubansu da matansu da 'ya'yansu, da wannan sallar ta basu gwara su rasa duk waɗannan abubuwan. Sallar la'asar ce. To wasu shine dalilin da yasa suka ce salatul wusta ita ce sallar la'asar. To koma dai ya aka ɗauka, tunda an samu ƙila wa ƙila, to shikenan hikimar da ta sa Ubangiji bai ambaci sallar kowace ce ba a Ƙur'ani, da ya tashi ya ce kawai hafizu ala salawati ko ala salawati was salatul wusta, ku kiyaye bisa sallolin nan guda biyar, kuma musamman sallar tsakiya. To shikenan sai Allah ya batta a rufe, ba a ce ga ta ba, don a yi ta ƙoƙari wajen kula da waɗannan sallolin gaba ɗaya. Yawwa, su kuma a wajen wasu zaka ji ba la'asar ba ce, ba kuma asuba ba ce. Yawwa, shine lokaci ne da mala'iku suke haɗuwa guda biyu, wanda suka kwana suna aiki kuma su karɓi a karɓe su aiki, da kuma wanda su da wannan sallar asuba za su zo. Haka kullum ake ta yin wannan tsakankanin sallolin musulmi. Wa minan laili ko?
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Wa minan laili fatahajjab bihi nafilatan laka, ga wata nafila nan, asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmudan. Wa minan laili, haka nan ma daga cikin yankin dare, fatahajjat ay fasalli bihi ay bil qur'an, tashi kai sallah da alqur'ani ya annabi Muhammad. Amma wannan sallar dare din nafilatan laka, nafilatan laka, ba nafila irin tamu ba. Yawwa, nafilatan laka, faridatul laka. Shi manzon Allah sallar dare a wajen shi farilla ce. Yawwa, mu kuma a wajenmu nafila ce. Yawwa, nafilatan laka faridatan ai ziyadatan laka, farilla ce, dole ce kawai. Mu kuma in baka yi ba, ba ka da alhaki, in ka yi kana da lada. Shine laka duna ummatika. Kai ne ta zame maka farilla banda al'ummarka. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama idan yana sallah da daddare, Nana Aisha ta ce kafarsa har kumbura take yi saboda tsaba tsayuwa. Shine wata ran da ta shafa kafar manzon Allah, ta ji kafar ta kumbura, ta ce ya Rasulullahi, ba za ka sauwaƙe wa kanka ba, kai da gashi an gafarta maka mata kaddama min zambika wa mata akhar, ba kai ba saboda masu tsegumi an ce an yafi, ba za ka yi ba saboda magulmata an ce an yafi. To ka zauna ka huta mana. Sai ya ce Aisha, afala akunu abdan shakuran, ba zan zamo bawa mai godiya ba? Ai wannan ɗin tunda aka ce ban yi ba an yafe, ba zan yi ba an yafe, to wannan ai godiya nake. Mu ko yau da za a ce a yi sabon wahayi, a ce an ce kawai azumi duk wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba.
Ƙara lafiya.
To wanda ya ƙoƙari ne irin su Mala Harisu, wanda su bayin Allah ne manya, sai za su yi ƙoƙari su kai. Mu daga nan ma Menjo yana nan cewa za mu yi kawo mana lemu ko? To.
To bayi na Allah, kafin ka kai kan matakin annabawa, bayin Allah yana da su kala daban-daban. Yanda duk mutumin da yake yawo da wanda yake zaune, za ka ga saninsu da wayewarsu da sanin duniyarsu kwata-kwata ba iri ɗaya ba. Ka tafi yawon duniya ma, ba wai ma yawon karatu ba, ba ka tafi wata jami'a ba, kawai ka je wancan garin, ka je wancan garin ka gani.
Na'am.
Abin da kake ga kafi ƙarfin shi a garinku, a garin wasu zaka ga yafi ƙarfinka.
Gaskiya.
A garinku zaka ga kai ba komai bane, a garin wasu in aka taba ka he a yaƙi.
Gaskiya.
To he ka yi yawo zaka ga irin wannan. Kana ji da basira, sai ka je sai ka tarar da ga wacce nan shi gaba ɗaya ma yanda ka san kai ba komai bane.
Gaskiya.
Kana ga baka ganewa, in ka je ka haɗu da wani he ka ga a he kai shehu ne.
Ƙara lafiya.
Sai ka yi gwagwarmaya da mutane za ka ga irin wannan. To bayan Allah wasu idan an je su Allah Allah suke, Allah ya ba su takardarsu a hannun dama, a ce musu tafi aljanna, su ruga da gudu. Su kuma wasu ba annabawa ba ne, in an ba su takardar ca za su su ba za su tafi ba.
Na'am.
Sai da turawa fa mala'iku suna tura su suna dawowa, ana lallahinsu da Allah da annabi, suna su ba su yi aiki don aljanna ba, su fa ba su yi aiki don aljanna ba, su ba su yi azumi da sallah da su duk su kawai sun yi ne don Allah kawai. Da ƙyar mala'iku suna tura su, da ƙyar za su je su suna kuka.
Na'am.
Malam Isiya. Wannan ba annabawa ba ne. Saboda saninsu da Allah. Eh, saboda kucansu da Allah. Yanzu kana jin me wannan ne, yanzu da za a yi wani wahayi misali a ce an ce wanda ya ga dama ya azumi, wanda ai kawai ma hi daga nan ma ca zai to in sallar ma ta zo ba zai yi ruwa ba. Akwai wanda suke yin sallar da azumin da komai don tsoron wuta, don kwaɗayin aljanna.
Na'am.
Wannan irin mu kenan, mu mun fi yawa. Akwai wanda su kuma suna yi ba don tsoron wuta ba, ba don kwaɗayin aljanna ba.
Na'am.
Su da yau Allah zai yi kuwa ya ce to maganar wuta an rushe ta, aljanna an rushe ta, su duk ɗaya ne a wajensu.
Gaske.
Mu kuma in ka ga mun yi murna caye an rushe wuta, ba magana shiga wuta, ko ma me za ku yi ba za ku shiga wuta ba. To wani anan kuma shi kenan, in ka je Legas ɗin ma kan ka gani aiki.
Ƙara lafiya.
To wannan manzan Allah ne aka ce masa shi sallar dare saboda matsayin shi a wajen Allah faridatul laka.
Na'am.
Daɗi ne muka yi maka akan kamsar salawati da shauran mutane suke yi, to kai wannan sallar wajibi ne a gare ka. To kafar manzan Allah har kumbura take idan yana sallar nafila, wanda an riga an game masa komai, shi ake jira ma ya je duk abin da za a yi din a yi, amma baya bacci da daddare. Ba wai ma'ana baya bacci duka ba, yana raba dare uku ko yana yin bacci, yana kula iyalinsa, sannan kuma yana bautar Allah. To na Aisha ta ga matsayin manzon Allah a wajen Allah, ta ga amma sai ai sati gidan manzon Allah ba a yi abinci ba, ba a hura wuta ba.
Na'am.
Ta ce kai, ta ce ya Rasulullahi, da a annabawa fa ba wani annabin da ya kai ka a wajen Allah, to ka roƙa mana a ɗan baka abin da za a dinga ci ana ɗan abin. Ya ce Aisha, ya ce ba na so a tashi kiyama mu je in ga shauran annabawa ba a rage musu komai ba. Yau ba Allah ya karɓa, ba a rage musu komai ba, ni kuma an rage mun wani abu shi ne kawai, amma ba wai in aka roƙa ne ba za a kawo ba. To a daren kuma da ya tashi yana nafila ɗin wacce ya saba, sai Allah ya umarci mala'ika Jibril ya ce ka je ka duba dutse wanda ya fi kowane dutse girma, ya ce ka ɗauke shi ka kai wa manzon Allah, ka ce masa idan yana bukata za a mai da shi kuɗi ya iba, duk kuma inda zai tafi yana bin sa ya iba ya dinga kashewa, kuma ba abin da za mu rage masa a lahirar, ba abin da za mu rage masa. Mala'ika Jibrilu ya zo ya kawo dutsen, Ya aje a gaban manzon Allah, ya ce ga abin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce in gaya ma. Ina amma mai manzon Allah ya warawa dadul jibalu shumma min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Manzon Allah da ya kalli dutsen sai ya yi masa kallon hadarin kaji. Irin ba wannan ne a gabanmu ba.
Na'am.
E, ba bai ce a mai da shi kuɗin ya dinga iba ya kashe ba, duk da an ce ba za a rage masa komai ba. Ya fi son ya je lahira ɗin, ko ma menene a ya tarar da shi a can. Wannan annabin shi ne wanda Allah ya ba shi mu, ya ba mu shi. E, mu Allah ya zaɓa, mu ne al'ummar wannan annabin.
Gaskiya ne.
Mu kuma Allah ya zaɓa wa manzon Allah shi ne kuma annabin.
Na'am.
Nana Aisha wata rana ta ji manzan Allah yana addu'a, sai ta ce ina buƙata ka yi min addu'a. Sai ya ce to zan yi miki.
Na'am.
Da ya zo da daddare ya yi mata addu'ar, yana cikin sallah sai ta ji yana mata addu'ar, yana kama sunanta, yana cewa Allah, Aisha kai mata kaza, ka kiyaye ta da kaza, kar kai mata kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Shikenan da safe sai take farin ciki, ta murna, ta ce ga, ta ce ya Rasulullah, ban taɓa jin daɗi irin na jiya ba, da na ji kana mun wannan addu'a ɗin na ji daɗi sosai. Ya ce yanzu lokacin da nake miki addu'an nan ya kike ji? A ta ce bari maza Allah, ai kawai ni na san kuma kawai ruwa ta sha.
Na'am.
Ya ce to wallahi Aisha, ya ce wannan ita ce addu'ar da nake wa al'umma ta kullum.
La ilaha illallah.
Yanzu wannan ne kai zaka ce me ya kamata ma ka faɗa a kai? Ko me za ka yi wa manzon Allah baka isa ka saka masa ba, baka isa ba. Ko me za ka yi, salati ɗin ma da aka ce ka yi, ai kawai falala ce daga wajen Allah.
Na'am.
Falala ce. Iyakaci dai ka ɗauki carbi ka ce misali kayi 100 ko kayi 1000. A zahiri da ka faɗa za ka ce kayi 100 ko kayi 10 ko kayi 1000, amma a baɗini ko salati ɗaya ba kai ba, ko salati ɗaya ba kai ba. Ai da ka tahi ca kai Allahumma Allah salli ka yi salati, to kai salatin mana. Iya nan ma fa ta rashin yadda za a yi wa manzan Allah salati kadai za ka san lalle manzan Allah ya wuce duk tunanin mutum. Duk yadda ka kai da dawurwurinka na za ka yi wa annabi salati, dai ka ce Allah abin ya fi ƙarfi na, ban ma san yadda ake ba, kawai ka yi. Shi ma kuma kaga bai gaya ma ya yake wa annabi salati ba, kawai caye maka dai to kawai Allahumma salli ala. Ba wani mai salati da zai ce ni na yi salati ga annabi, ni na yi salati ga annabi, ni na yi salati ga, haka kake cewa? Ba zai yi ba, dole sai ka ce Allahumma. Kaga kenan ba kai ma Allah ka sa. To iya kadai nan rashin gano ma ya ake salatin annabi kadai ya isa ka gane manzon Allah ya yi fincin kau a cikin abin halitta. Sallallahu alaihi wasallam. Shine a kai sallah ta nafila wannan ta dare kai farilla ne a wajenka, au farilatun ala salawatil mafruda, ko kuma daɗi akan salloli ta farilla in ta zamanto nafilatan kenan ala ummatika. Yawwa, za ku iya yi raka'a 4 ko raka'a 6 ko raka'a 8. A sa an yaba a saka ko ya ƙi muka, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kusa ya taso ka fil akirati a lahira maqaman wani matsayi mahamudan ya hamiduka fihi al-awwaluna wal akhiruna, matsayin da mutanen farko za su gode maka, mutanen ƙarshe za su gode maka. Huwa maqamu shafa'ati, shine matsayin ceto fi fasalil qara'i, ranar rarrabe ƙarya da gaskiya. Babban ceto ɗin Annabi Muhammadu Allah zai fara ba, sannan shi kuma ya baiwa annabawa, sannan kuma ya baiwa a shauran bayin Allah. Amma sai an fara ceton shi, Sai Allah ya fara ceton shi, dama cetacce ne.
Allah.
Imana, ai kaga a nan gidan duniya ma ya ce ku dinga istighfari ko? Ni ina yin 70, wa fi riwayatin 100 ko?
Na'am.
Ina yin 70 ko kuma ina yin 100. To ai kaga istighfarin da yake yi ai ba wai dan alhaki ba ne ko? To can ma ceton da aka ce shafi'un mushaffa'in, ba ana nufin wani laifi yayi sai an je an karɓo belinsa ba tukunna, a'a, kawai ƙarin daraja ne.
Na'am.
Yawwa, ƙarin daraja ne kawai. To shine farkon wanda Allah zai ceta, sannan kuma shine wanda za a baiwa ceto.
Na'am.
A ranan ne zai je wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya wa Allah wasu sunaye da kirari, ya ce wanda wani abin halitta bai taɓe wa Allah irin wannan ba. To a nan ne fa Allah zai ce daga kanka ya habibi, me kake buƙata? Sal tu'uɗa.
Na'am.
Tambayi an baka. I wala saufa yi uɗika rabbuka fatarda.
Na'am.
Allah ya ce da sannu za mu dinga baka, za mu dinga baka, za mu dinga, har sai ka ce ya isa.
La ilaha illallah.
Har sai ka ce ka yadda. Manzon Allah ko ya ce wallahi ni ko ba zan ce ya isa ba, ba zan ce na yadda ba, in dai akwai mutum ƙwaya ɗaya a wuta daga cikin al'umma ta.
La ilaha illallah.
Sai na ga na tsamo kowa. Malam, Hausawa ai sun ce zo ka ci tuwo ta fito daɗi. Ko iya irin waɗannan abubuwan da manzon Allah yake alƙawarta mana, ko a ce ba yi zai ba, ai ya kamata a ce mu jinjina masa.
Gaskiya ne.
Eh, balantana kuma abin ma ya fi haka. Abin tabbas ne sai an je. Wana zala, ayar da za mu karanta ta sauka lamma umira bil hijra, lokacin da aka yi wa manzan Allah umarni ya bar garin Makka ya koma Madina.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Wannan ita ce ayar da Annabi Muhammadu ya karanta lokacin da zai bar garin Makka ya koma garin Madina. Duk iya ƙulle-ƙullen da aka yi, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara cewa za a haife shi a Makka, amma kuma Darul Hijiri shine garin Madina.
Na'am.
Shi kuma kafin zuwan manzon Allah da kiranta ake Yasriba. Manzon Allah yana zuwa kuma sai ta zamanto Madinatul Munawwara ko? Yawwa, gari mai haske, wanda duk mutumin da Allah ya taimake shi ya je garin Madina yewa Annabi Muhammadu salati, to shi wannan salatin babu shamaki, kana faɗa manzon Allah yana ji a kunnensa. Yawwa, duk inda kake kuwa idan kai to akwai kuma mala'ika yana nan tsaye akan kabarinsa.
Na'am.
Kuma ka faɗi salatin da irin kuma sigar da kai, kuma haka zai tsugunna ya gaya wa manzon Allah. Kuma in mutum miliyan ne kuma sai ya faɗi na kowa, ba kuma tare da ya manta ba, ba tare da ya rikice ba, ba tare da aikin ya masa yawa ba.
Na'am.
Duk faɗin duniya ko mala'ikan shi shi kaɗai ne.
Na'am.
I a haka ya kaga kamar abin ya za a yi, wane ya ce Allahumma salli ala, kan ya tsugunna ya tahi, wancan ya ce Allahumma salli ala wancan, ai he ya gaji da tsugunnawa ya tashi. To misali wannan mala'ika ne fa, wanda misali ƙwaya ɗaya ya fi girman duniya, to mu bar shi ƙwaya ɗayan bai fi girman masallacin nan ba, amma mala'ika ne a wajen Allah.
Na'am.
To yanzu idan ka ɗauki ƙarfen MTN wannan, za ka buga waya mutanen garin nan, akalla ka samu mutum 5,000 a cikin garin nan. To da wayar za ta tashi lokaci ɗaya cikin minti ɗaya kowa ya buga, ƙarfen MTN nan zai ce isi ya ka bari wancan ya gama. To yana kawo maka magana wani ya ce tana higowa cikin wancan taka. To kuma ƙarfen shi shi kaɗai ne kuma, amma duk ya karɓi saƙon mutanen garin nan har da na ƙauyuka. Kai kana bugawa Legas kana cewa a sayar, ni kuma ina buga mutanen Yobe ina a'a kar a sallama, kuma ba magana wanda za ta yi wani. To in dai ko wancan zai yiwu, to ko wancan mala'ikan ku na Allah shine aula da ya zamanto shi shi kadai, Kuma ya karɓi saƙon mutanen duniya kaf ya gaya wa kun manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce to ga abin da za ka faɗa. Waƙur, ka ce ya Rabbi, ya Ubangiji, adakilnil madinata, ka shigar da ni garin Madina, mudakala sidikin idikalan mardiyan, ka shigar da ni shiga yardajjiya, la ara fihi ma akrahu, kar in ga abin da zai bata min rai.
La ilaha illallah.
Haka kuma manzon Allah ya shiga garin Madina, kan ya ƙara soma an fito tarbarsa.
Allah.
Su kuma can suna alaraka taki gona. Imana haka ne dama, wani ya ka da wuni, to haka abin yake. Su can sun kore shi, su kuma nan kafin ma ya zo ya shigo ma sun taro shi a hanya.
La ilaha illallah.
Su sun san kawai alheri ya samu, kuma alherin ku ya samu. Yawwa, alherin ku ya samu.
Na'am.
Shine ka shigar da ni kar in ga abin da zai bata min rai. Haka kuma manzon Allah ya shiga, aka karɓe shi karɓa kuma ta mamaki.
Na'am.
Tunda aka ce ga manzon Allah nan ya zo guri kaza, duk wani mai abin hannu a garin Madina sai da ya gyara gidansa ya fenti, ko manzon Allah zai ga gidan ya masa ya sauka. Shi ku Abu Ayyub al-Ansari ya ce wa ya ci tab, annabin Allah guda, ni na san ma ba zai sauka a gidana bai, ni din banza, annabi wasa ne, shi ko fentin bai ba. Haka aka kamo taguwar manzon Allah, wa'annan suna ja, waɗannan suna ja. Manzon Allah ya ce kallu sabilaha, ku sake ta, ku ƙyale ta, fa innaha ma'amuratun, ita an mata umarni, ta san ina za ta, ku sake ta.
La ilaha illallah.
Duk wanda ya ga yayi fentin gidan, yayi kyalkyalin, ya zana gidan, yayi komai, ta zo ta wuce, sai ɓacin rai. Inda ta fara tsugunnawa shine inda manzon Allah ya yi masallacin shi.
Na'am.
Daga nan da ta tashi ta wuce gidan wancan, ta wuce gidan wancan, ta wuce gidan wancan, sai da ta je gidan Ayyub al-Ansari.
La ilaha illallah.
Wai saboda wannan tawaru'un da ya ce hi din banza, shi ya san ma ba shi da daraja ma da yana manzon Allah. Allah ya ce to nan da bai sauka. Man tawara'a rafa'ahu Allah.
Na'am.
Wa man takabbara wara'ahu Allah.
Na'am.
Yawwa, duk wanda ya ce shi shine, Allah sai ya ce to ba shi ba ne.
Gaskiya ne.
Wanda kuma ya ce ba shi ba ne, Allah sai ya ce to kuma shi ne. A nan gidan Ayyubal Ansari, a nan wannan taguwar ta sauka.
Na'am.
Shi kuma Ayyubal Ansari wani alkawari ne na Allah da idan ya ɗaukar wa mahaifinka, in ya ce zai biya bukatan nan da shekara 100, shi kuma mahaifin gobe zai rasu, to Allah ba zai fasa cika wannan alkawarin ba.
Na'am.
Jikon jikoki he an cika wannan alkawarin, ba zai fasa ba. Kuma in ya tahi cika alkawarin a jikanka na ɗa namiji wanda yake shine ɗanka, to anan kuma zai cika alkawarin.
La ilaha illallah.
Akwai wani sarki da aka yi ana kiransa Tuba'i. Sarki ne babba, tafiya yake da runduna, ya tafi balaguro, ya tafi balaguro, aiko ya san balaguro ko? To sai ya bi ta garin ita Madina ɗin lokacin tana Yasriba. Ya tafi da kwamiti ko ƙungiya na malamai da duk wani abin da mai mulki yake tafiya zai tafi unguwa, haka yake tafiya da su, da likitoci da komai. To sai suka yada zango a nan garin Yasriba. Sai malamai suke ce masa, ran sarki ya daɗe, nan fa garin nan Yasriba ɗin nan shine garin da akwai wani annabin ƙarshen zamani za a haife shi a Makka, amma kuma nan shine garin hijirarsa, a nan zai yi zamaninsa, kuma a nan zai yi wafati.
Na'am.
Sai ya ce ikon Allah. Suka gama kwanakinsu za su yi gaba. Su wannan malamai ɗin sai wasu daga cikinsu sai suka ce to mu sarki a mana afuwa, mu nan mun ga guri, za mu zauna mu jira shi.
La ilaha illallah.
Ya ce shi kenan. Shi kuma sarki Tubba sai ya ɗauki takarda ya rubuta wasiƙa, sai ya baiwa waɗannan malaman, ya ce to idan shi wannan annabin na ƙarshen zamani ya zo, ko ba shi daga sarki Tubba, Ni na bi shi, na miƙa wuya.
La ilaha illallah.
Wannan wasiƙa tana hannun wannan malaman gaba ɗayansu suka ƙare kaf, manzo Allah bai bayyana ba. ‘Ya'yansu suka gaji wannan, su ma suka ƙare, manzo Allah bai bayyana ba. Jikokinsu suka gaji wannan, su ma suka ƙare, manzon Allah bai bayyana ba. Har sai da abin ya gangaro ya gangaro, ashe shi Ayubal Ansari yana daga cikin jikokin jikokin waɗannan malaman da suka jira manzon Allah sai da Allah ya cika wannan alƙawarin.
La ilaha illallah.
He da ya sauka a gidan nasu. To yanda ake gado na ƙiyayya, to kuma ana gadon soyayya. Yanda ake gado na ƙiyayya, to kuma ana gadon soyayya. Shi kaga wannan san shi da manzon Allah, to in gado ye. Yawwa, iyayensa ne suka yi ta jira, suka yi ta jira. Haka kuma da aka baiwa manzon Allah wannan saƙon, ya ce ga, ya ce lallai, ya ce sarki Tubai, ya ce to shi ne mutumin da ta ranar gobe kiyama za a taso shi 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 kadai, amma shi shi kadai gayya ne.
La ilaha illallah.
Ya ba da manzon Allah, ya ba da gaskiya da manzon Allah tun kafannin manzon Allah ya zo da wasu shekaru. Wannan shine addu'ar da manzon Allah ya ce wa akhrijni, ka fitar da ni min Makkata, daga garin Maka, makuraja sidikin ko mafita, ai ikirajan, fitar da la altafitu bi kalbi ilaiha, wacce zuciyata ba za ta sake waiwayo to garin Maka ba. Haka kuma aka yi. Waje min ladunka sultanan, Allah ka saka min daga gare ka, shine sultanan, tafarki, taimako, nasiran aiku watan tansur ne, ka saka min ƙarfi wanda zai taimaka min. Gashi ko mutanen ainihin wato Madina sun zame wa mai tsira da amincin Allah garkuwa. Ala a ada'ika ko bisa ainihin wato in kai bani taimako da ƙarfi wanda zan samu taimakon nan naka akan maƙiyanka. Domin duk wanda yake ƙin manzon Allah, Allah yake ƙi. Wanda kuma yake son manzon Allah, to kuma Allah yake so.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.